To fa, Cristiano Ronaldo na shirin shiga addinin Musulunci domin an masa tayi kuma ya nuna yana da ra'ayi. Ku zo mu shiga cikin labarin, ni sai yanzu ma abin yake shiga cikin kwalwata domin ya taɓa yin sujjada lokacin da ya ci bal, bara ku gani. Kun gani, ana celebration kawai ya durƙusa ƙasa ya yi sujjada. Kun gani. Sai tashi, Allahu Akbar. Well, asalin labarin cewa Cristiano Ronaldo na da ra'ayin shiga addinin Musulunci ya fito daga bakin Walid Abdallah ne. A inda ya faɗa a cikin wannan program ɗin nasa ana tambayarsa. Walid Abdallah kuma gola ne, ko in ce ɗan bal ne a ƙasar Saudi Arabia kamar yadda kuke gani. A inda ya ce Cristiano Ronaldo fa yana son addinin Musulunci. A inda ya ce idan Cristiano Ronaldo ya ga fa wani ɗan wasan yana sallah wasu ba sa yi, zai ce me yasa baka sallah? Ko kuma idan suna training ne lokacin sallah yayi, Cristiano Ronaldo fa zai yi wa coach ɗin magana ya ce da Allah a tsayar da training ɗin a je a yi sallah. Well, duba da cewa labarin ta ɓangare da ya fito, kuma shi kanshi wanda ya bada labarin ya ce a 2023 Mesut Ozil da kuma Karim Benzema sun so su musuntar da Cristiano Ronaldo fa, amma ba a ci nasara ba. Wasu na ganin cewa ba musulunta zai ba, kawai dai yana respecting addinin Musulunci. Tun kafin a ji daga bakin Cristiano Ronaldo, wasu 'yan social media already sun fara zaɓa Cristiano Ronaldo suna. Wasu suka ce ai ya koma Musulmiyano Ronaldo, wasu suka ce ai ya koma Muhammadu Ronaldo, wasu suka ce a'a, Abubakar Ronaldo ya fi daɗi, wasu suka ce ai Abdullahi Ronaldo shi ya fi dacewa da shi. Amma shi wani suna kuke tunanin ya fi dacewa da Cristiano Ronaldo idan har ya musulunta? Maɗi a conversation. Allah sa mu dace.